Ɗarma hamzari da ɗarma tsatso da kama jiki akan neman abin da zai amfane su lahirarsu da abin da zai sa kuma ayyukansu su samu karbuwa, sannan kuma albarka da alkhairi ya yawaita a cikinsu da zuriyarsu da abin da Allah ya ba su. Shi ne abin da manzo Allah ya faɗa, la taqumu sa'a, ba za a yi tashin kiyama ba hatta yurfa al'ilmu, sai an ɗauke ilimi. Za a ɗauke ilimi. Daga cikin alamomin tashin kiyama za a ɗauke ilimi. Idan aka ce ilimi, ana nihin ilimi mai amfani, ilimi na addini. Ilimi na addini shine ake magana. Shi wancan ilimi dama na duniya ne. Ilimi mai amfani shine ilimi na addini. Muka ce daga cikin ɗauke ilimi a cikin mutane, malamai na Allah wa'anda suka yi karatu na Allah, su Allah zai riga ɗaukewa. Manzo Allah ya faɗa haka, yani akan cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, lakin yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama. Allah baya cire ilimi a cikin mutane, amma yana ɗauke ilimi da amshe rai na malamai masu ikhlasi. Ba kowane malami ba, ba karatu ba ne tsira, karatu ba tsira ba ne shi kaɗai. Labudda karatu sai wasu abubuwa sun raka da shi. Ba dukkan mai karatu ba ne zai samu tsira. Dole karatu sai ya laƙa da wani abu. Ba Allah zai riƙa amshe irin wa'annan malaman ɗayan masu tarbiyya, masu yi saboda Allah, masu kishin al'umma, ba 'yan garrama ba, 'yan jayayya. Allah zai riga ɗauke irin wa'annan malaman, sai a ɗauki jahilai. Manzo Allah ya kire su ne jahilai, ma suna karatu, amma annabi ya kire su ne jahilai. Saboda malami ne zaka gane shi yana karatu, amma na abin da zai yi ko jahili bai yi, ko jahili bai aikata shi. Idan ya zama mene ne jahili, za ka gani ilimin an yi shi, amma aikin kuma na jahilci. Wannan magana ce ta annabi. Ya ce mutane za su riga ɗaukan ma jagorori jahilai, za su riƙa musu tambaya sai su ɓadda su kuma. Idan kaga annoban da take gabanmu yanzu wadda mai tashin hankali shine tahiyar malamai na ƙwarai, wa'anda za su zo su gaya maka abu ga yanda yake, ba su buƙatar kayanka. Idan aka taɓa addini za su yi magana a kan shi, babu ruwansu da wata ƙungiya wace ce ƙungiyoyi. Duk wa'anga, duk in ka ga malami cikin irin wannan abubuwa, wani duk wata ƙungiya da ka sani ta musulmai da ake yi a yanzu mai alaƙa da hukuma, to ƙungiya ce ta munafukai. Wallahi duk su suke cuta ma musulmai. Duk wata cuta da ake yi su suke cuta musulmai. Ana gama su da kiristoci, ana ba su kuɗi, ana raba musu, ana wane ne, babu aqida ingantatta. Yaudara ce ta addini, yaudara ce ta addini, ba gaskiya ba ne. To irin wa'annan su za su yawa. Sannan karɓe ilimi, mutane za su fasa zuwa neman karatu. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa shi da ya sani a cikin sahabbai akwai mutumin da ya yi shi iya sanin Kur'ani, ya ce wallahi da ya shirya abin hawan shi ko bayan dutsen duniya yake sai ya iske shi. Amma nasul yau la yubalun, mutane yanzu babu ruwansu. Ana son a yi addini amma an raina wurin karatu, an raina wurin karatu, ba a son zawa wurin karatu. Hira galiban idan aka ɗauka, na rantsi da Allah, Kalla ka ko masu mutane za ga mutum da Qur'ani, in zai buɗe, mutum zai buɗe baki ka saurari karatun shi, cike yake da ɓanna, bai iya ba, gwaranci ne kawai. Wallahi tallahi, Allah ba ɓata aikin mutane dan mutane su gane akan cewa ilimi ba wasa ba ne ba. Sai ka ji mutum ya ce ya sauke azumi sau biyu, ya sauke sau uku, bai sauke komi ba, hayaniya ce ke ta yi kawai. Me yasa? Lam yata'allam al-ilm inda ahli, bai koye shi ba wurin ma'abotan shi, bai koye shi ba wurin masu shi, bai sha wahala ba. Ya raina zuwa, kowa ya mai da kanshi shine masanin kanshi da kanshi, shi zai ƙara kanshi da kanshi. Akwai wanda suke ma kansu ƙarin Qur'ani. Yau Qur'ani ana ƙara kama ya ka ƙare ba.